الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Talata wacce ta yi daidai da ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 4 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda muna karatu a cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda wannan ne majalisi na huɗu a cikin wannan sura, abin nan a cikin wannan wata, shine kuma majalisi na 18 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 46. Kafin mu shiga, akwai tambayoyi da 'yan uwa suka aiko. Mai tambaya ta farko tana tambaya akan jinin al'ada. Mace ce jinin al'ada ya zo mata sai ya ɗauke, ta yi wanka, ta ɗauki azumi. Bayan ta ɗauki azumi kuma sai ta ga wani abu ya dawo mai kama da jini amma ba jini ba. Shi ma dai ta ajiye azumin, ta yi wanka, kuma daga baya bayan ta ɗauki azumi kuma ya sake dawowa. To shine take tambaya akan wannan. To akwai abin da ake kira al-kudra da kuma as-sufra. Wannan kudura da sufra bayan an yi tsarki ba a lissafa su a cikin jinin al'ada, kamar da Ummu Atiya take cewa: kunna la na'uddu sufra wal kudra ba'da at-tuhri shay. Tace mun kasance ba ma lissafa a zamanin manzon Allah, ba ma lissafa sufra da kudura bayan mun yi tsarki mun yi wanka, dan mun ga wani ruwa ya zubo mai kama da ruwan goro ko wani ruwa mai kama da ruwan dauda dauda haka, wannan ba ma lissafa shi a matsayin komai bayan tsarki. Kafin tsarki ana lissafa shi. Kafin mace ta yi tsarki ta ci gaba da ganin sufura da kudura, wannan yana cikin jinin al'ada. Amma bayan ta yi tsarki, mace tana gane ta yi tsarki ta hanyoyi guda biyu: ta hanyar zuwan alƙasatul baida, wani farin ruwa da yake zubowa, wannan alamu ne da yake nuna mace ta yi tsarki. Na biyu aljufuf, shine ta yi amfani da kaɗa abduga wannan mai tsafta ta sa gurin da jinin yake fitowa. Idan ta huddo ta ga babu wani alamun datti ko jini tare da ita ko wani alamun jaja-jaja, to alamu ne cewa ta tsarkaka. To sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. To bayan ta yi wanka, duk abin da zai zubo bayan wannan, in dai ba jini ba ne, to wannan ba a lissafa shi a matsayin komai. Amma idan jini ne ya sake zubowa, to wannan kuma sai a duba a gani wannan jinin da ya sake zubowa jini ne na al'ada ko jini ne na rashin lafiya. Ta yi wa ya zama jinin al'ada ne, ta yi wa ya zama jinin rashin lafiya ne. Malamai suna sa tazara tsakanin jini da jini, yawan tazara tsakanin jini da jini, su sa adadin kwanaki. Amma bisa magana mafi inganci, malamai suka ce babu wani adadin kwanaki na tazara tsakanin jini da jini, kamar da Ibn Taymiyya yake cewa mace tana iya yin ƙara jini bayan wasu 'yan kwanaki kuma wani jinin ya dawo. Abinda ake buƙata dai ta iya gane tsakanin, bambance tsakanin jinin al'ada da jinin rashin lafiya. In tana iya bambanta tsakanin jinin al'ada da jinin rashin lafiya, to wannan shine abu mafi sauƙi gare ta. Idan jinin da ya dawo jini ne na al'ada, to shi kenan za ta ɗauke shi a matsayin jinin al'ada, ko da bayan wasu 'yan kwanaki ne da tsarkinta, za ta lissafa shi a matsayin jinin al'ada. Mace tana iya yin jinin al'ada biyu a wata.
In kuma ta ga bai da alamun jinin al'ada, wannan sai ta ɗauke shi a matsayin jini ne na rashin lafiya. Amma asali duk wani jini da yake zubowa daga gaban mace, asali jinin al'ada ne. Ba za ta ɗauke shi daga jinin al'ada ba sai da dalili, sai tare da wata karina da ta nuna wannan ba jinin al'ada ba ne. A lokacin ne take iya kawar da shi daga jinin al'ada. Amma asalin jini da zai zubo, asali jinin al'ada ne. Duk wani jini da mace za ta gani daga gabanta, in dai ta balaga, to jinin al'ada ne, sai fa idan akwai karina, wata alama da take nuna wannan ɗin, wannan dai ba na al'ada ba ne, to a lokacin ne za ta kawar da shi daga matsayin jinin al'ada. Wannan shi ne. Za ka kudura da sufura da take gani, wannan bai lalata mata azumi. Wannan ajiye azumi da ta yi kuskure ne, amma za ta rama wannan azumin bayan Ramadan. Tambaya ta biyu tana tambaya akan sallar mace da ta namiji. Shin mace tana iya bayyana karatu kamar yadda namiji yake bayyanawa? Amsa akan wannan, da namiji da mace ba bambanci tsakanin sallarsu. Babu inda shari'a ta zo da wani dalili da ya bambanta tsakanin sallar mace da namiji. Yadda shari'a ta yi umarni namiji ya yi sallah, haka ta yi umarci mace ta yi sallah, ba bambanci. Manzo Allah ta yi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Ba bambanci tsakanin sallar namiji da mace. Malaman fiqihu sun yi ƙoƙarin bambantawa cewa ita mace ba sai ta yi iqama ba, sannan ita mace ba sai ta bayyana karatun sallah ba inda ake bayyanawa, kuma in ta zo tsayuwar sallah ba sai ta buɗe ƙafafuwanta ba, za ta game su ne dan kar wani abu ya zubo. Kaji sai ka ce salka, wai dan kar wani abu ya zubo. Sannan in ta zo zaman tahiya ba sai ta yi iftirash ba, ko da zaman farko ne za ta yi tawarruk, da sauran abubuwa dai da suka yi ta kawowa na bambance-bambance tsakanin sallar namiji da mace. Alal haƙiƙa babu wani dalili akan wannan, ba wani dalili. Haka da sallar mace da namiji duka ɗaya ne. Idan mace tana cikin gidanta tare da iyalinta, tare da mijinta, ta bayyana karatu yadda ake bayyanawa. In kuma a cikin mazaje ne wanda ba muharramanta ba, wannan tana iya yi ƙasa da muryarta ta yadda ita kaɗai take jin mai take karantawa. Ba wai asirtawa za ta yi ba, za ta bayyana, amma ta yadda ita kaɗai take jin mai take karantawa. Amma in a gidanta ne za ta iya bayyana karatu ma kowa ya ji, wannan babu wani matsala a sallan asuba da sallan magrib da sallan isha. Tambaya ta uku na ƙarshe yana tambaya akan zakatu urud tijara, zakkar kayan kasuwanci. Mutum ne zai fidda zakka, to kuma zai yi lissafin kayansa na kasuwanci a cikin zakka. Idan ya tashi lissafi, shin zai yi lissafi ne yanda ya sayo kayan ko kuma yanda yake sayar da su zai yi lissafi? To amsa akan wannan, zai yi lissafi ne yanda yake sayar da kayan, ba yanda yake sayo su ba. Domin har da riba tana cikin zakka ita ma. Ba uwar kuɗin bace kaɗai ake fitarwa zakka, har da ribar, har da riba. Haka yadda yake sayar da kayan haka zai yi lissafin su. Ya sayo su jika 10 10, amma yana sayar da su akan jika 15 5. In ya tashi lissafi, jika 15 5 zai yi lissafin zakka. Misali, mutum ne ya zo yana lissafin abin da ya sayo akan jika 10 10, muƙaddara ya sayo su jika 10 10, sai yake lissafin su akan jika 10 10, alhali 15 5 yake sayar da su. Sai wani nan take ana cikin lissafin ba a ƙare ba, sai wani ya zo ya sayi guda biyu. Sai ya sayi guda biyu akan jika 15 5, sai ya ba da jika 30. Idan ya tashi lissafa kuɗin, 20 zai lissafa ko 30? Nawa zai lissafa? Jika 30 ɗin zai sa a lissafi ko jika 20? Jika 30 ɗin zai sa a lissafi. Jika 30 ɗin zai sa a lissafin zakka. To haka su ma sauran wanda ba a sayar ba, duk akan jika 15 5 za a sa su lissafi, ba yadda aka sayo su ba. Mutum ne ya sayi gida ko ya sayi kare jika abin nan miliyan 10 bana. Gida irin na kasuwanci, masu sayan gidaje suna sayarwa. Ya sayi gida bana jika abin nan, ya sayi gidan jika abin nan miliyan 10. Baɗi zai sayar da shi, sai ya kai miliyan 15. Sai lokacin zakka ya yi, baɗi lokacin zakka ya yi, idan zai yi lissafi, zai yi lissafinsa ne akan miliyan 15. Zai kirawo dillalai su yi wa gidan kuɗi, yanzu wannan gidan in za a sayar da shi zai kai 15. To 15 zai sa shi a lissafi wajen zakka. Idan aka samu matsala, farashin gidaje ya faɗi, ya sayi shi miliyan 10 bara, amma bana ya dawo miliyan 7. Idan ya tashi lissafi, miliyan 7 zai yi lissafinsa, ba miliyan 10 ba. Bara ya sayi shi miliyan 10, amma da niyyar sayarwa, gida ne na saye da sayarwa.
Shekara da ta zagayo sai aka samu wasu matsaloli sun taso, aka kira dillalai suka ce a yau dai wannan gidan bai wuce miliyan 7. Idan ya tashi lissafin zakka, miliyan 7 zai lissafa, ba miliyan 10 da ya saye shi ba. To haka in ya ƙara miliyan 10, wato in ya ƙara akan miliyan 10 da ya saye shi, in ya ƙara ya kai miliyan 15, to haka zai lissafa shi. In an tashi lissafin zakka, ana lissafi ne akan yadda kuɗin abin yake a yau, ba yadda aka sayo shi a jiya ko shekaran jiya ko bara ba. Yadda kuɗinsa suke a yanzu haka ake lissafinsa. Wannan shine masu ba da fatawar cewa a yi lissafi yadda aka sayo shi, su tabbatar da cewa wannan fatawa nasu kuskure ne. Za mu ci gaba a cikin ayat da muke karatu, aya ta 46, faɗin Allah ta'ala: wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Wannan ci gaba ne da ayoyi da muke karatu a darasin da ya gabata, wanda muka ce ayoyin guda biyu sun tattaro wasu sabubba na samun nasara a wajen yaƙi. Aya da muka bi ta kanta, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, idan kuka haɗu da wata tawaga ta kafirai a filin yaƙi, fasbutu, to ku tabbatu akan digadigan ku, kada ku tsorata, kar ku ja baya. Abu na farko kenan, wazkurullaha kathiran. Abu na biyu, sannan ku ambaci Allah da yawa, ku yawaita zikiri, la'allakum tuflihun, domin ku rabauta ku samu nasara. Sai ce kuma bayan wannan, wa atiullaha wa rasulahu. Wannan shine abu na uku, kuma ku yi biyayya ga Allah da manzansa. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan wannan biyayya. Yace kuma wala tanaza'u, kada ku yi jayayya da juna, kada ku yi ja'in ja da juna, fatafshalu, to za ku firgita, za ku tsorata, wa tadhhaba rihukum, sannan ƙarfinku ya tafi, ma'ana ƙarfinku ya tafi, daular ku ta faɗi. Shi ma kalmar rihukum ɗin mun ce asali kalmar rih daga iska ne, amma Laraba suna amfani da kalmar suna nufin ƙarfi kuma suna nufin daula, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Sai Allah ya ce wasbiru. Wannan shine ci gaba da karatunmu na yau. Jumlar wasbiru, ku yi haƙuri. Allah ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, ku yi haƙuri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Ai wasbiru inda liqa'i aduwikum, ku yi haƙuri a lokacin haɗuwa da maƙiyanku. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, bin nasri wat ta'yid, yana tare da su da nasaransa da kuma taimakawarsa. Wannan ma'iyya ce khassa, yana tare da su wata tarayya keɓantacciya, yana tare da su ma'iyya khassa bin nasri wat ta'yid, tare da nasaransa da kuma ƙarfafawarsa. Faɗinsa da ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, wannan cikan ke wasiyar da Allah ya koro ne tun daga baya, tun daga inda muka faro ya ayyuhal ladina amanu har ya zuwa nan. Wannan cikon wasiyar da Allah yake yi wa masu imanin ne, sannan kuma alkawari ne Allah yake musu wanda zai kwantar musu da hankali, yana nuna Allah yana tare da su duk halin da suka samu kansu a ciki, to su sani Allah yana tare da su. Kaga wannan ana ƙoƙarin kwantar musu da hankali ne, domin kamalar al'amarin jihadi ya ginu ne akan haƙuri. Idan har ana son al'amarin jihadi ya samu kamala, ya samu cika, to dole sai an yi haƙuri. Shi yasa Allah ya umurce su da haƙuri, ya ce wasbiru, kuma ku yi haƙuri. Faɗinsa wasbiru, wannan bi manzilati tazyil ne, an kawo shi ne a matsayin wani reshe, saboda shi haƙuri abin da ake nufi da shi shine tahammulul makruh, shine jurewa abin ƙi, abin da yake abin ƙi ne amma ka daure masa, ka jure masa, da abin da yake mai tsanani akan rai, abin da yake makruh ne da kuma abin da yake da tsanani akan rai, sai ka jurewa wannan abin, ka yi haƙuri, ka haƙurtar da ranka, ka daure, Wannan shi ake cewa haƙuri. To wa'annan abubuwa guda biyar da aka yi umarni da su a cikin wa'annan ayoyin, za ka samu dukkaninsu suna buƙatar haƙuri, domin za ka samu abubuwa ne waɗanda suke suna da nauyi akan zuciya. To duk wanda ya yi su za ka samu ya an samu tahammulul makruh daga gare shi, ma'ana ya ɗauki wani abin da yake abin ki, shine tabbatuwa a filin yaƙi. Kana ganin kafirai da bindigogi da makamai na yaƙi, amma ka tsaya ka ƙi guduwa, ka fuskance su. Amma an ce in mutum biyu ne kar ka gudu, ka fuskance su, wanda ayoyi nan gaba za su yi bayani. To wannan tabbatuwar da fuskantar abokan gaba, alhali ɗayan biyu ne, ko ka kashe ko su kashe ka, kaga wani abu ne da yake da nauyi akan zuciya. Shi yasa aka ce in kun haɗu da su a filin daga fasbutu wazkurullaha kasira. Haka ambaton Allah, yawan zikiri da yawan ambaton Allah, zaka ga shi ma abu ne wanda ba kowa yake iya daurewa ba. Sannan da'a ga Allah da manzansa, wa atiullaha wa rasulahu, ku yi biyayya ga Allah da manzansa, ku bi abin da suka yi umarni, ku bar abin da suka hana. Shi ma kaga wannan wani abu ne mai nauyi akan rai, wani abu ne da yake wa ran mutum nauyi. Ga abu kana so amma a hana ka, ga abu baka son shi amma a ce ka yi, kuma ka daure ka yi, wani abu ne mai nauyi. Sannan wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, kar ku yi jayayya, ku zamo a haɗe. Duk yadda kake fushi da mutum ko ya ɓata maka rai, yi ƙoƙari ka ba zuciyarka haƙuri, ka tuna cewa kai ma kana yi wa Allah laifi, Allah ya yafe maka. Ne lalle ya ɓata maka rai, ya yi maka kuskure, ya zalunce ka, ya cuce ka, to kai haƙuri. In ba za ka iya haƙura ba, ka kai ƙaransa a kwatar maka haƙƙinka a wajen hukuma. Shikenan, ya zalunce ka, ka kai ƙaransa, ba gaba za ka yi ta yi da shi kana fushi da shi ba. An baka damar kai kwana 3 kana hushi da mutum in yi maka laifi, in yi maka babban laifi dan ya daina, ya san baka ji daɗi ba. Amma in an wuce kwana 3 ba a yadda ka ci gaba da hushi da ɗan uwanka musulmi ba. So ake ku zama masu ƙaunar juna, masu fahimtar juna, masu haɗin kai tsakanin juna. Shi yasa aka ce kada ku yi jayayya, domin jayayya tana sa rabuwar kawuna. To kaga shi ma wannan abu ne mai wahala. Sannan aka ce wasbiru, ku yi haƙuri, domin waɗancan abubuwa gaba ɗaya ba za ka iya aiwatar da su ba sai tare da me? Sai tare da haƙuri. Shi yasa suka ce as-sabru yajma'u tahammul ash-shada'id wal masa'ib, yana ɗora mutum akan jurewa abubuwa masu tsanani da kuma musibu. Jumlar inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, qa'ima ce maqamut ta'lil lil amr, ta tsaya ne a muƙamin ta'lilin umarnin da aka bayar na fasbiru ko wasbiru, da aka ce ku yi haƙuri. To me yasa aka ce ku yi haƙuri? Me yasa? Saboda Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga wannan jumla ce ta'liliya, ana nuna illar da ta sa aka ce ku yi haƙuri shine dan Allah, saboda Allah yana tare da masu haƙuri. To wane ne ba zai so Allah ya kasance tare da shi ba? Kai ma kana so, ni ma ina so. To in kana son Allah ya kasance tare da kai, me za ka yi? Yi haƙuri. Kaga wannan illa ce da za ta baka, da za ta sa ka zama mai haƙuri, saboda tuna cewa in ka zama mai haƙuri to Allah yana tare da kai, domin Allah yana tare da masu haƙuri. Inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan inna din harfu ta'kid ne. To a irin wannan muƙamin yana tsaya ne a muƙamin fa'ut tafrid. A irin wannan muƙamin, duk da inna harfi ne na taukidi, amma a irin wannan muƙamin yana tsayawa a matsayin fa'ut ta'rif, abin nan fa'ut tafrid. Shi yasa aka ce inna Allaha ma'as sabirin, kamar a ce fallahu ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. Nan akwai nuni zuwa ga wajabcin haƙuri da kuma kasancewarsa shi haƙurin shine mafi girman sabubban samun nasara. Shi yasa Allah ya girmama sha'anin haƙuri. Bayan Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ɗa'a ga Allah, ɗa'a a gare shi da kuma ɗa'a ga manzansa, ya yi umarni da zikiri, sannan kuma sai ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To wane bayani ne kake so a yi maka da zai nuna maka fa'idar haƙuri wanda ya fi kai makura fiye da a tabbatar maka cewa Allah yana tare da kai idan ka yi haƙuri? Wani bayani kake buƙata? Kana da buƙatar wani bayanin da zai nuna maka fa'idar haƙuri fiye da wannan? Babu. Duk wata fa'ida da za a nuna maka ta haƙuri to ba ta kai fa'idar kasancewar Allah yana tare da kai ba a matsayinka na mai haƙuri. Duk wani amfani da za a gaya maka na haƙuri, wannan amfanin bai kai a ce Allah yana tare da kai ba.
Saboda haƙurinka. To kaga cewa inna Allaha ma'as sabirin, wannan ya nuna cewa wannan illa ce mai girma, sababi ne mai girma da zai sa mutum ya zama mai haƙuri a wajen fuskantar abubuwa masu tsanani. Sannan kuma dalili ne akan cewa ashe baya inganta a wajen yaƙi ta fuskar jagoranci sai a hannun mutum guda. Baya inganta a sanya jagoranci a filin yaƙi face a hannun mutum ɗaya. In an fita yaƙi yaƙar kafirai, to dole mutum ɗaya ne zai zamo jagora, domin matuƙar ba mutum ɗaya ba ne ya zamo jagora, to ba za a samu haɗin kan da ake buƙata ba. Cewar da aka yi wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, wannan rashin jayayyar zai kasance ne idan shugaba guda ɗaya ne ake da shi wanda yake jagorantar wannan yaƙin, shugaba ne guda ɗaya, sannan kuma ana yi masa biyayya kamar yadda Allah ta'ala ya umarni, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Wannan biyayya da Allah ya ce ku yi wa Allah da manzonsa, ciki har da biyayya ga shugabanni akwai, wa ulul amri minkum, da kuma shugabanninku. Biyayya ga shugabanni biyayya ne ga Allah, biyayya ne ga manzon Allah, matuƙar ba su yi umarni da sabon Allah ba. To biyayyar da za a yi wa shugaba a wajen yaƙi, wannan shi ne zai haɗa kan mayaƙan. Jayayya da shi kuwa, ya ba da umarni a saba ko a yi ta jayayya, wanda shi yake kai zuwa ga a firgita, a tsorata, a kasa tunkarar abokanan gaba ɗin, domin mu kan kanmu ma ba mu fahimci junanmu ba, balantana mu yaƙi maƙiyanmu. Zaka jayayya za ta sa mu tarwatse, a samu tashwishi, al'amarin ya rikirkice. Amma idan aka yi haƙuri, aka bi Allah, aka bi manzon Allah, aka yi biyayya ga shugaban yaƙin, duk abin da ya ce a yi, in dai bai saba ma shari'a ba, ko ya yi daɗi ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ka yi biyayya, to wannan shine zai haɗa kan mayaƙan, kuma shine abin da zai ba su nasara. Ba abin da zai sa su iya yin wannan sai in sun kasance masu haƙuri. Zaka shi haƙuri jami'un ne lithabat, shine abin da zai tattaro samun tabbatuwar da Allah ya ce fasbutu, ku tabbatu. Haƙuri ne zai sa a tabbatun. Luzumi ta'a lil amir, lazumtar da'a ga shugaba, biyayya ga Allah da manzansa da biyayya ga shugaba, haƙuri ne zai sa kai wannan. Dan shugaban zai iya umurtar ka wani abu mai da bai maka daɗi a rai ba, ko wani abu mai wahala, amma za ka iya. In ka ce ba za ka yi ba, za a samu matsala. Amma in kai haƙuri ka aiwatar, za a samu wannan haɗin kan da ake nema. Sai ka ga wannan yaƙin ya gudana yadda ake da buƙata, kuma ƙarshe an zo an yi nasara. To duk wanda ya tsaya ya lura da waɗannan ayoyin guda biyu da muka bi ta kansu daga jiya zuwa yau, zai ga sun zana wa muminai a kowane zamani, a kowane guri, hanyar da za ta kai su zuwa ga samun nasara. Sun shimfiɗa wa muminai hanyar da za su bi domin samun nasara a cikin duk wani abu da suka sa a gaba, duk wani abu na jihadi da suka sa a gaba. Jihadi ne na ilimi, jihadi ne na da'awa, jihadi ne na makami idan ta kama, suna kuma neman su samu nasara. To wa'annan ayoyin guda biyu sun shimfiɗa wa muminai hanyoyin da za su bi domin samun nasara. Hanya ta farko wanda muka ji a cikin wa'annan ayoyin shine athabat, tabbatuwa. Athabat min a'zami wasa'ilin najah, tabbatuwa a filin daga da rashin tsoro yana daga cikin mafi girman hanyoyin samun nasara. Domin abin da hakan yake nufi, abin da tabbatuwar yake nufi shine kada ku fidda tsammani kuma kar ku ja baya. Kar ku fidda rai, kar ku fidda tsammani, kuma kada ku ja baya. Shi yasa mafi kusancin bangarori guda biyu zuwa ga nasara shine wanda ya fi su tabbatuwa. Duk lokacin da kaga kayi nasara akan abokin faɗanka, dauriya ya fi ka, tabbatuwa ya fi ka. Wannan wahalar da kake ji, shi ma yana jinta. Wannan raɗaɗin da kake ji, shi ma yana jinsa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. In kun kasance kuna jin raɗaɗi, to su ma ai suna jin raɗaɗi kamar yadda kuma kuke ji. Ai faɗa kuke yi da juna. Wanda ya fi juriya, ya fi tabbatuwa, ya zama bai fidda rai daga samun nasara ba, shine zai samu nasara. Da zaran wani ɓangare ya faɗi, to ya fidda rai daga samun nasara ne, to sai ya saki, sai ya ja baya, sai a yi nasara a kansa. Shi yasa aka ce ku tabbatu, kar ku ja baya, ma'ana kar ku fidda rai daga samun nasara kuma kar ku ja baya.
Wannan shine abu na farko da zai sa ku samu nasara. Abu na biyu, ambaton Allah. Ambaton Allah wanda shine as-silatu allati tarbutu al-insanu bi khaliqihi, tarbutu al-insana bi khaliqihi, ita ce sila da za ta kulla mutum da mahaliccinsa subhanahu wataala. Zikiri ita ce dangantaka, ita ce sila da za ta kulla alaƙa tsakanin mutum da ubangijinsa. Zikiri, ambaton Allah, wanda mun yi bayanin falalan zikiri a jiya. Allah da kuma a hannunsa komai yake, nasara a hannun Allah take. Waman nasru illa min indillah, nasara bata zanto ba face daga wajen Allah. To a duk lokacin da mutum ya kyautata alaƙarsa da ubangijinsa, to duk wani ƙarfi da maƙiyinsa yake da shi zai zama kaskantacce a idansa. Duk wani ƙarfi da maƙiyinsa yake da shi, to wannan ƙarfin nashi zai zama kaskantacce a idansa. Me yasa? Saboda yana da kyakkyawar dangantaka da ubangijinsa. Mutum ne mai yawan ambaton Allah, mai yawan zikirin Allah, yana da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji. Shi yasa duk wani ƙarfin mai ƙarfi haka yake ganin sa. To kaga wannan shi ma hanya ce ta samun nasara, hanya ta biyu. Hanya ta uku wanda wannan ayoyin suka bayyana mana shine biyayya ga Allah da manzansa. So ake ku zama masu biyayya ga Allah da manzansa, masu biyayya ga shugaban yaƙin, domin ku shiga filin dagar da tsabtatacciyar zuciya. Domin biyayya ga Allah da manzansa ababe ne da suke tsabtace zuciya. Biyayya ga shugaba kuma ababe ne da suke hana samun jayayya. Za a fi shiga filin dagar da zuciya tsabtatacciya da kyakkyawan niyya da tsarkakakken ikhlasi. To kaga wannan shi ma mabudi ne na nasara. Abu na huɗu, haɗin kai da kuma gujewa jayayya da saɓani. Domin jayayya da saɓani yana janyo tsorata, yana kuma tafiyar da ƙarfin da kuke da shi. Kun zama masu jayayya, je mun yi bayani akan illar jayayya. In kuka zama masu jayayya, wannan yana tarwatsa mutane, yana sa kawunan su su rabu, kuma yana sa makiya su yi amfani da wannan damar su ci nasara akan ku. To sai aka ce kada ku yi jayayya, ma'ana ku zama masu haɗin kai, domin wannan ne zai sa ku samu ƙarfi. Abu na biyar aka ce kuma ku yi haƙuri, aka yi umarni da haƙuri, ma'ana ku haƙurtar da zuciyarku akan abin da Allah ya yarda da shi, ku jurewa abubuwa masu tsanani da za ku fuskanta a filin daga a wajen neman nasara. Wannan sifofin guda biyar dole ana da buƙatar su domin samun nasara a cikin duk abin da aka sa gaba. Wannan ba wai yaƙi kawai ba, ko ma menene kake neman nasara a cikinsa, to sai an same ka da wa'annan abubuwa guda biyar kafin ka iya samun nasara a cikin wannan abu, in dai abu ne na alkhairi. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa al-Furusiyya, shafi na 505 da kuma shafi na 506, yake cewa fi hazainil ayataini, a cikin wa'annan ayoyin guda biyu, amara al-mujahidin bi khamsati ashiya. Allah ya umarci mujahidai mayaka da abubuwa guda biyar, inji Ibn al-Qayyim. Yace majtama'at fi fi'atin qattu illa nusirat. Wa'annan abubuwa guda biyar ba su taɓa haɗuwa ba a tare da wata tawaga tunda ake, face wannan tawagar an taimake ta tayi nasara. Wa in qallat wa kasura a'da'uha, ko da wannan tawagar ta zamo kaɗan, makiyanta sun zamo masu yawa, matuƙar an samu wa'annan abubuwa guda biyar tare da wannan tawagar, to za su yi nasara. Ahduha, ce ɗaya daga cikin wa'annan wato sifofi guda biyar, wa'annan abubuwa guda biyar ɗin, na farko athabat, shine tabbatuwa, shine wanda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu. الثاني نبي كثرة ذكر الله سبحانه وتعالى، يوم أنبتون الله، شنو أبن الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الثالث أبناء أكو يتي طاعته وطاعة رسوله، بيayya ga Allah da kuma biyayya ga manzansa. Na huɗu, ittifaqul kalima wa adamu tanazu'i alladhi yujibu al-fashla wal wahna, haduwar kalma, a same su kalman su a haɗe, kansu a haɗe, bakin su a haɗe, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, haka suke, da rashin jayayya da juna wanda yake janyo tsoro, yake kuma janyo rauni, kar a same su da wannan. Na biyar ya ce shine milaku zalika kullihi wa qiwamuhu wa asasuhu. To shine abin da ya mamaye wa'annan abubuwa gaba ɗaya, shine kuma ginshikin wa'annan abubuwa, kuma shine tushen su, wa huwa sabru, wanda shine haƙuri. Shine aka kawo shi aka ce wasburu wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Yace fa hadhihi khamsatu ashiya, wa'annan abubuwa ne guda biyar, tubna alaiha qubbatun nasr, Yace akan su ake gina bukkar nasara, akan su ake gina bukka ta nasara, qubba ta nasara. Wa mata zalat aw ba'daha, a duk lokacin da wa'annan sifofin guda biyar suka kau daga kan masu neman nasara, ko wani sashi nasu suka kau, zala minan nasri bi hasabi ma naqasa minha, za su yi rashin nasara da gwargwadon abin da aka samu na tawaya daga wa'annan sifofin guda biyar. Wa idza ijtama'at qawwa ba'daha ba'da, idan kuma wa'annan abubuwa guda biyar suka haɗu, to sashin su zai ƙarfafa sashi ne. Wa sara laha asrun azimun fi nasr, sai ya zama wa'annan abubuwa guda biyar suna da tasiri mai girma wajen samar da nasara. Sai ba da misali ya ce walam ijtama'at fi sahaba lam taqum lahum ummatun min al-umam. Wa'annan sifofin guda biyar a lokacin da suka haɗu akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wata al'umma da ta tsaya a gaban su face sun ci nasara a kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ci nasara akan Larabawa, Jaziratul Arab ta dawo ƙarƙashin musulunci, suka yi nasara akan Farisa, suka yi nasara akan Rum, saboda suna tare da wa'annan sifofin guda biyar. Wa fatahu duniya, suka ci duniya da yaƙi. Wa danat lahumul bilad, garuruwa duka suka zama ƙarƙashin musulunci. Walamma tafarraqat fi man ba'dahum, amma a yayin da wa'annan sifofin guda biyar suka rarraba a cikin waɗanda suka biyo baya, ya zama an rasa wa'insu sifofin tattare da su. Wa da'ufat, aka samu sifofin sun yi rauni. Ala al'amru ila ma ala, sai al'amarin ya dawo kuma yadda yake a yanzu. Abinda muke fama da shi a yanzu na rashin nasara yana da alaƙa da rashin wa'innan sifofin guda biyar a tare da mu: rashin sabati, rashin zikiri da ambaton Allah, rashin biyayya ga Allah da manzansa, jayayya da rabuwar kai, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan ya ja nashi ɓangaren yayi, wannan ya ja nashi layin, wancan yana gaba da wancan, wancan yana gaba da wancan, wancan yana kafurta wancan, wancan yana kafurta wancan, wancan baya ga maciji da wancan. Sannan kuma ga rashin haƙuri, kowa so yake sha yanzu biya yanzu. Yanzu nan so mutum yake shiga cikin ɗaki ya kulla kansa, ya harrace wasu ma'alumat, ya fito ya zama malami. In ya shiga cikin ɗaki ya kulla kansa kawai, sai ya wata 6 yana hardan wasu ma'alumat, ya harrace wasu ma'alumat na ilimi, sai ya fito, sai a je yana faɗar su, sai a yi tsammani ai shi kenan kuma shi shakundum ne. Shi kenan sai ya fito, sai ya fara cin ladan makaranta. Sai tafiya ta yi tafiya, sai ya fara barababiya, tunda an tara masa ƙasa an ce malami ne, sai ya fara kwariɓi, yana barababiya, yana kwamacala, ya dagule al'amura, kuma a yi ta ɗaukowa ana kawo sauran malamai, ku yi mana bayani, ga wani malami fa ya ɓallo ta. To duk wannan irin masu ɓallotan nan, masu irin masu rashin haƙurin nan ne. Ka jure wa neman ilimi, ka bi abin daki-daki, kar ka shigo ta windo, ka shiga ta ƙofa. Wa'atul biyuta min abwabiha, ka shiga wa ilimin ta ƙofa, ka fara bi sigharil ilmi qabla al-kibar, ƙananan ilmin muka ka harrace kafin manya, ka tafi a hankali a hankali, ka je gaban malamai su koyar da kai, ba koyi da kanka ba. Ka ɗauki sabu littattafai masu fassara Hausa, masu fassarar Faransanci, masu fassarar kaza, ka zo kana koya da kanka, kana koyi da kanka. Banna za ka yi ba gyara ba, sai ka haifar da ɓannar da kuma sai a yi ta fama ana ƙoƙarin gyara ta, take gyaruwa. To mutum ya yi haƙuri, ya jurewa neman ilimin, ya daɗe yana yi, a samu tulu zaman. Yana daga cikin sharuɗan samun ilimi daɗewa ana yi. Ya daɗe yana nema, ya samu ma'alumat, ya samu tarassufi a cikin ilimi. Warrasikhuna fil ilmi, ya shiga cikin arrasikhuna fil ilmi, wanda suke kafaffu a ilimi, ba wanda ɗan wasu abubuwa ne ya hardace sama sama ba. Da za ka zo da wata matsala ba wannan ba, shi kenan rikicewa zai. Ba irin wannan ilimin ake nema ba. To mutane a yanzu sun ga, tunda sun ga abin nan kasuwar malanta tana ɗan ci, tana tashe, to sai ka samu mutum kawai ya naɗa kansa malami ba tare da ya je ya yi karatu ba. Kana jin abubuwa da yake karantawa da Larabci, ka san ba daidai yake karantawa. Kana jin yadda yake fassara ayoyin Alkur'ani, ba daidai yake fassara ba. Kana jin yadda yake kawo matsaloli, gwara su yake yi, ko wannan matsalan tana da wasu abokanan haɗi da sai ka ɗauko ka haɗa sannan su yi tasiri, sannan ya ba da natija. To shi ɗaya ɓangaren ya gani, bai ga sauran ɓangarorin ba, sai ya yi hukunci kawai, sai ya yanke hukunci akan hadisin da ya karanta cikin arba'una hadis ko hadisin da ya karanta cikin hamsuna hadis, sai ya yanke hukunci.
Bai san akwai wasu hadisai ba da sai an samu wasu taksisi, an samu taksisi ko an samu nas, bai sani ba, ko an samu taksisi, bai sani ba, ko an samu ta'arudul adilla, bai sani ba, ko an samu kaza, duk bai san wannan ba. To rashin haƙuri da ci da ƙarfi shi yake janyo irin wa'annan matsalolin. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ayi haƙuri, wasbiru, ku yi haƙuri. Neman ilimi kake yi, yi haƙuri har ilimin ya zauna, har ma mutane su kalle ka ce kaiwa da ka cancanta ka zauna ka fara karantarwa. In ka kai ka nuna, malamanka da kansu za su baka ijaza, malamanka da kansu za su baka ijaza, wani ka dace ka zauna ka fara karatu. Ba kai ne zaka ji cewa ka cancanta ba, malaman da kake karatu a gabansu su ne za su baka ijaza cewa wani ya dace ka zauna ka fara karantar da kaza, ɓangaren fiqihu ko ɓangaren aqida, ko ka zauna ka fara tafsiri, ko ka zauna ka fara kaza, ka fara kaza. Sannan in ka zauna sai ka ga albarkar ilimin. Amma in dai ta windo ka hauro, ta taga ka hauro ma abin, to ba za ka ga da kyau ba. Da yawa suna nan muna jin su, muna jin irin kwaribin da suke yi, muna rufe asiri ne, abin yana dan tafiya, muna dan kiran su ta gefe, muna dan gyaggyarawa, saboda a samu dai a dan gudu tare a tsira tare, kar asiri ya tono. Amma idan ba su bari ba, ba su koma makaranta sun yi karatu ba, ilimin su ya nuna, to za mu fara tona asiri nan gaba kaɗan. Eh, za mu fara tona asiri. Amma yanzu muna nan muna rurrufewa, muna ba su umarni a ɓoye, kamar yadda muke kiransu ta bayan fage, muna sanar da su wannan cewa su koma makaranta, su zauna gaban malamai, su ƙara nuna, suna da saura. Sannan muga sun fara fitowa a majal na koyar da ilimi. In ba haka ba, to za mu fara abin nan, za mu fara tona asiri, saboda kar a zo a yi ɓannar da za mu kasa gyara ta nan gaba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Da haka Ibn Qayyim ce abubuwa ne guda biyar wanda a kansu ake gina rumfa ta nasara. Duk lokacin da wani ɓangare aka rasa wani ɓangare, to za a rasa wani ɓangare ne na nasara. Idan wani abubuwa guda biyar suka haɗu, to zai zama suna da tasiri mai girma wajen samun nasara. Sahabbai sun samu nasara saboda wa'annan abubuwa guda biyar da suka haɗa. Amma lokacin da wani abubuwa guda biyar aka rasa su, babu sabati, babu haƙuri, ba yawan zikiri, ba da'a ga Allah da manzansa, kowa son zuciyarsa yake bi, ga rabuwar kai. Abinda ma yake janyo rabuwar kai ɗin kenan shi ne rashin haƙurin, shi yake janyo rabuwar kai. Ka kasa haƙuri da wata magana da aka faɗa maka, ka kasa daure, ka kasa haƙuri wajen neman ilimi, ka kafa kanka. Shi malamin ya san baka nuna ba, to kuma ka kafa kanka, kuma sai ka ce hasada yake maka. Eh, malam yana mun hasada, saboda malamin yana kiransa ta gefe yana cewa kai fa kana da saura, sai ce ai ya yana masa hasada. Eh, mu ana mana hasada, ba a so mu ma a gan mu, ba a so a ji mu. Daga nan sai a fara samun rabuwar kai tsakanin almajiran da malaman. Mutum ya gama karantar da kai ilimi, ya dora ka akan ma'lumat, sai zama shine abokin gabar ka kuma. Ko mutum ya je jami'a ya yi karatu, ya dawo gida, malamin da ya koya masa a halari, Ishmawi, Izziya, Risala, ya koya masa Arba'unan Nawawiyya, ya koya masa Usulus Salasa da sauransu, littattafai na aqida, su Kitabut Tauhid, kafin ya samu ya je jami'a yau karatu ya dawo. In ya dawo sai ya samu malamin bai iya nahawu ba. In ya karanta kalma sai ya danno wasali daga sama da ƙarfin tsiya ya jefo shi ƙasa. To sai ya rena malamin, ya fara zagin sai ya ce ai bai da ilimi, jahili ne. A'a, kuma shi ya karantar da shi wannan ilimin da yake a takama da shi, shi ya karantar da shi har ya je jami'a yau karatu. Amma saboda ya samu bai iya nahawu na Larabci ba, sai ya raina shi, har ma yana nema a ture shi daga matsayin da yake, shi ya haye gurin. Ka san ko ba yadda za a yi a zauna lafiya in ana wannan. To dole sai an yi haƙuri, ka yi haƙuri har lokacinka ya kai. In ka yi haƙuri, lokacinka yana zuwa, to sai ka ga komai ya tafi maka daidai. Amma in ka ce za ka yi ci da ƙarfi, to wannan matsalolin da za su biyo bayan, Allah ya kare mu. Da haka wa'annan abubuwa guda biyar su ne mabuɗin nasara. Ina fatan ku riƙe su da kyau. Ko aure kake nema, ko wata bazawara kake nema, ka riƙe wa'annan abubuwa guda biyar, to kai ne zaka kasa sabati. Karka sare, tabbatu. Sannan yawaita ambaton Allah, kai ta zikiri Allah, kai ta istikhara, in alkhairi ne Allah ka tabbatar, kana ambaton Allah. Sannan ka zama mai biyayya ga Allah da manzansa, Kar ka nemi aure cikin aure, kar ka nemi aure cikin idda, kar ka nemi bazawara iddan ta bai kare ba. Duk wani abubuwa ka ji tsoron Allah, ka kiyaye. Sannan kuma kar ka zo kana jayayya, ka samu wani ya zo gurin ta kace zaka buge mishi haɓar gaba, zaka buge mishi haɓa. Yadda ka zo nema shi ma nema aure ya zo. Kar ka shiga gaba da wani mai neman ta, tunda ba a riga ta zaɓi wanda take so ba, ba ta riga ta fidda miji a cikin ku ba. To ba maganan jayayya da maganan gaba, ba jayayya. Da haka wanda Allah ya kaddara shi zai aure ta, shi zai aure ta. Sannan sai kai haƙuri ka jure. To wannan suna daga cikin abubuwa da suke samar da nasara a kowane fage. Kasuwanci ne, fagen siyasa ne, fagen neman kuɗi ne, fagen neman ilimi ne, fagen jihadi ne. Wannan abubuwa guda biyar su ne makullai na nasara, su ne mabuɗin nasara. Duk wanda ya riko da su to zai samu nasara. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a cikin al'amuran. Yace wala takunu kallazina kharaju.
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Allah ta'ala ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nas. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim liyamna'u 'ira Quraish. Ce kar ku kasance kamar waɗanda suka fita daga gidajensu domin su kare ayarin Qurayshawa, liyamna'u irahum, domin su hana ayarinsu da ya fito daga Sham. Abu Sham ya fito daga Abu abin Abu Sufyan ya fito daga Sham ɗauke da ayari na Qurayshawa, ɗauke da dukiya ta Qurayshawa. Manzo Allah ya umarni a je a tare su a ƙwace wannan dukiya. Mushrikan Laraba da suka samu labari, Abu Sufyan ya aika musu sako su fito su ceci dukiyarsu. Da suka samu labari shine suka fito da niyyar su zo su ceci dukiyarsu. Amma Abu Sufyan kuma sai ya samu kewaya ta can gabar teku, sai ya tseratar da wannan ayar. To sai ya aika musu saƙon cewa su koma, ba sai sun fito yaƙin ba, saboda ya riga ya tsira. Amma sai suka ce su ba za su koma ba. To sai suka fito cikin alfahari. To sai Allah ya ce ku muminai in za ku fita yaƙi, kar ku fita da irin wannan fitar da mushrikan Makka suka yi. Kar ku yi irin wannan fitar, kar ku kasance kamar waɗanda suka fita daga gidajensu liyamna'u irahum, domin su hana ayarinsu, su kare ayarinsu, walam yarji'u ba'da najatiha, sannan suka ki komawa gida bayan ayarin nasu ya tsira, bayan dukiyan tasu ta tsira. Suka fito bataran wa ri'a'an nas, suka fito cikin girman kai da kuma nunawa mutane matsayinsu. Haisu qalu la narji'u hatta nashraba al-khumura wa nanhara al-juzura. Yace wa tadribu alaina al-qiyanu bi Badrin. Suka ce ba za mu koma ba, inji Abu Jahal, ba za mu koma ba hatta nashraba al-khumura, sai mun je filin Badar mun kafa sansani, mun yi kwana 3 a can muna shan giya. Wa nanhara al-juzura, mu yayyanka raƙuma. Wa tadribu alaina al-qiyanu bi Badrin, bayi mawaka su kada mana kayan kiɗa, suna kiɗa muna rawa, bi Badrin, a filin Badar. Mu je da bayi mawaka masu kiɗa ana rawa, bayi su yi kiɗa a yi rawa a cashe, mu sha giya, mu ci naman raƙuma, sannan mu dawo. Fa yatasama bi zalika nasu, mutanen Larabawa duk su ji labarin abin da ya faru. Daga nan ba wanda zai sake kama mana reni. To Allah ya ce kar ku yi irin wannan fitar ya ku masu imani. Kar ku kasance kamar waɗanda suka fita da irin wannan niyyar, irin wannan girman kan da kuma ƙoƙarin nuna wa mutane matsayinsu. Bayan wannan waye su duna an sabilillah, kuma suna kangewa daga bin hanyar Allah. Wa yasudduna nasa, suna kange mutane an sabilillah, daga hanyar Allah. Wallahu bima ta'maluna. An karanta da ta'un, an karanta da ya'un. Anan ya ce wallahu bima ya'maluna, ya ce bitta wa quri'a bil ya. Nan mala ya kawo shi da ta'un a tafsirinsa, ya ce kuma an karanta da ya'un.
Wallahu bima ya'maluna muhit. Ya ce wallahu bima ta'maluna, ana nufin ku da ake magana da ku masu imani. Amma ka ce wallahu bima ya'maluna, ana nufin su mushrikai game da abin da suke aikatawa. Muhitun, Allah mai kewayewa ne, ilman yana kewayewa da ilimi, Allah mai zagayewa ne da ilimi game da abin da suke aikatawa. Fayujazihim bihi, sai ya sakanka musu akan abin da suke aikatawa. Dangantakar wannan ayar da ayoyin da suka gabata, bayan Allah subhanahu wataala ya umurci bayansa muminai da abin da ya umurce su da shi na kyawawan sifofi da kuma kyawawan ayyuka, wanda sunnonin Allah suka gudana akan waɗannan kyawawan ayyukan da ya umurce su da su, waɗannan sifofin da ya umurce su su yi riƙo da su. Sunnar Allah ta gudana akan duk wanda ya riƙo da su zai samu nasara a filin yaƙi, ya kuma hana su game da ja'in ja da juna. A nan kuma sai Allah ya hane su game da abin da mushirikan Makka suke aikatawa ko kuma suka aikata lokacin da suka fito yaƙin Badar. Sai Allah ya hani muminai, Allah ya hane su aikata irin abin da mushirikan Makka suka aikata lokacin da suka fito don su kare dukiyarsu, wasu munanan sifofi da aka samu tare da su. Sai Allah ya ambaci wani sashi na wa'annan munanan sifofin da aka samu daga Qurayshawa wanda yake hanawa muminai koyi da su, ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim batran wa ri'a'an nas, kuma kar ku kasance kamar waɗanda suka fita daga gidajensu cikin alfahari da girman kai da kuma nuna wa mutane kansu. Lafazin batra masdar ne na batira, babin su ɗai da fariha a babin sarf. Ma'anansa kamar yadda Ar-Ragibul Asfahani ya fassara, ya ba da ma'anansa. Ar-Ragibul Asfahani ya ce ma'anar al-batru shine dahshun ya'tari al-insanu min su ihtimalin ni'ima. Ya ce wani ɗimaucewa ne da yake samun mutum saboda rashin kyautata wato amfani da ni'imar da Allah ya masa. Akwai waɗanda in Allah ya masa ni'ima sai ya gigice. Akwai wanda in Allah ya bashi kuɗi da yawa, irin kuɗin nan da yawa haka ya gansu dumus, sai ya haukace. Da ya fito, in ya ga akuya ya ce nawa, ya ga dankali wannan nawa, duk abin da ya gani sai ya taɓa, sai ya zama kamar mahaukaci, sai ya kasa zama saboda ya samu kuɗin da bai saba samu ba. Da ya samu kuɗi da yawa sai kaga ya gigice, sai ya ɗan ɗimauce. In baya da ƙwaƙwalwa, baya da kuma ilimi da imanin da zai control ɗin zuciyarsa, sai kaga ya samu dahsha, gigicewa. Ya ce to albatru shine dahshun ya'tari insan, wata gigicewa ce da take samun mutum saboda wato munin amfani da ni'imar da Allah ya masa. Ma'ana idan Allah ya masa ni'ima sai ya kasa sarrafa ta inda ya dace, sai ya dora ta inda bai dace ba. To wannan kuma sai ya jefa shi cikin ɗimuwa da damuwa. To wannan ɗimuwar da damuwar da girma girman kan da ji da isan shi ake cewa albatru. Wa qillatil qiyam bi haqqiha, mutumin da Allah ya masa ni'ima sai aka same shi da ƙarancin tsayuwa wajen bayar da haƙƙin ni'imar. Ni'ima ce ta ilimi ko ni'ima ce ta dukiya ko ta mulki, sai mutum bai tsaya ya bayar da haƙƙin wannan ni'imar ba. Wa sarfiha ila ghairi wajhiha, ya zama ya karkatar da wannan ni'imar zuwa ga wani abin da ba nan ya dace ba. Ilimi ne amma sai ya amfani da shi inda ba nan ya dace ba. Dukiya ce sai ya amfani da ita inda ba nan ya dace ba. Mulki ne sai ya amfani da shi inda ba nan ya dace ba. To sai ya samu wani abu na ɗimaucewa da wani girman kai da wani ji da isa da wani kama karya da wata izza da take ɗibansa. To irin wannan shi ake cewa albatru, in ji Ar-Raghib al-Asfahani. Ay anna al-batra darbun min at-takabbur wal ghurur wa ittikhadhu ni'amillahi wasilatan ila ma la yurdi. Al-batru wani salo ne na girman kai da ruɗuwa da ni'ima da kuma riƙon ni'imar a matsayin wata wasila, wata hanya zuwa ga aikata abin da Allah bai yarda da shi ba. Mutane da yawa Allah ya musu ni'ima sai su sarrafa ta inda ba nan ya dace ba. To wannan shi ake cewa albatru. Yace wa huwa maf'ulu li ajlihi, wannan maf'ul ne li ajlihi, ko kuma ya zama hal ne, ay hala kaunikum batrin, sai ya zama wato hal ne. Faɗin sari'a annas masdar ne na ra'a, ma'anansa alqawlu aw alfi'lu alladhi la yuqsadu ma'ahu al-ikhlas. Mutum ya faɗi maganar da ba a nufin ikhlasi tattare da ita. Alqawlu aw alfi'l, mutum ya faɗi magana Ko ya aikata abin da ba a nufin ikhlasi da shi. Ikhlasi kuma shi da yi dan Allah, ya faɗi magana ba dan Allah ba, ko ya aikata wani aiki ba dan Allah ba. Wa inna ma yuqsadu bihi at-tadahur wa hubbu thana, ya zama ya aiwatar da wannan aikin ne dan ya bayyana a gan shi, a san shi, ya shahara, ko kuma dan a yabe shi, wanda shi ake cewa riya. To Allah ya ce kar ku kasance kamar waɗanda suka fitar da irin waɗannan munanan sifofin. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas. Girman kai shi da kin gaskiya da kuma rena mutane, wannan shi ake cewa girman kai. Batrul haqqi, kin gaskiya. Gaskiya ni'ima ce, a duk lokacin da ta zo maka ka karɓe ta, in ka bijire mata to kaga kayi jayayya da wannan ni'imar, ka bijire wa wannan ni'imar, kaga gaskiya ka kibinta. To wannan shi ake cewa girman kai. Wa ghamtun nas, da kuma rena mutane, da kuma rena mutane. Kenan kalmar batru ta fito mana a cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama ma'anar jumlar ai wala takunu ayyuhal mu'minun misla kuffari Quraish alladhina kharaju min manazilihim raddan lil haqqi wa daf'an lahu ghayra shakirin li ni'amillahi alaihim waliyaftakhiru ala an-nasi wa yatabahu bi jam'ihim. Kar ku kasance ya ku masu imani kamar kafiran Qurayshawa waɗanda suka fito daga gidajensu don su yi fito na fito da gaskiya, don su kare gaskiya, su hana ta ci gaba da gudana. Suka fito ba tare da godewa ni'imar da Allah ya musu ba, suka fito suna masu yi wa mutane alfahari. Wace ƙara ce nake ji a bayana? Suka fito suna masu yi wa mutane alfahari, suna dukan ƙirji da yawan da Allah ya yi musu, suna ganin cewa to tunda su masu yawa ne, to sai suke alfahari da wannan yawan. To Allah ya ce wa muminai, ku kar ku kasance kamar su. Ibn Atiya a cikin tafsirinsa, juz'i na 2, shafi na 536, yake cewa wala takunu kal ladina kharaju min diyarihim zuwa ƙarshe, ya ce al-aya tatadammanu at-ta'na ala al-mushari ilayhim, ayar tana kunshe da suka akan wanda ake yin ishara zuwa gare su, wa hum kuffaru Quraish, da su da kafiran Qurayshawa. To kharaja zalika ala tariqin nahyi an suluki sabilihi, sai aka fito da wannan ta hanyar hani game da bin hanyar su. Amma a cikin ayar sukar Qurayshawa ake yi, ana sukar su ne, amma sai aka fito da sukar da salo irin na hani, hanawa muminai yin irin aikin su. Wal isharatu hiya ila kuffari Quraish bi ijma'. Wace wannan isharar da aka ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, ishara ce da ake yin ta zuwa ga mai zuwa ga kafiran Qurayshawa. Da kafiran Qurayshawa ake, su ake suka da waccan mummunar ɗabi'ar da aka ambata, amma sai aka fito da abin da siga ta hani ga masu imani cewa kar su yi koyi da su a wannan fagen. Amma asali abin da ake so a soki su Qurayshawa da abin da suka aikata na wannan girman kai din da kuma riya, dan a nuna cewa riya ba abu ba ne mai kyau. Ibn Kasir a tafsirinsa, juz'i na 4, shafi na 72, yake cewa yaqulu ta'ala ba'da amrihi almu'minina bil ikhlasi fil qitali fi sabilihi. Allah ne yake gaya wa mu'minai bayan ya umarce su da ikhlasi a wajen yaƙi, wa kasarati zikrihi, bayan ya umarce su da yawan ambatansa, nahiyan lahum an tashabbuh bil mushrikin. Anan sai Allah subhanahu wataala yake hana su kamantacceniya da mushrikai fi khurujihim min diyarihim batran, wajen fitowa daga gidaje cikin alfahari da girman kai, ay daf'an lil haqqi wa ri'a'an lin nas, dan su tunkuɗe gaskiya kuma su nuna wa mutane matsayinsu. Wa huwa al mufakharatu wat takabbur wat takabburu alaihim, si wa mutane alfahari, si wa mutane girman kai. Yace kama qala Abu Jahl, kamar da Abu Jahal ya ce lamma qila lahu, lokacin da aka ce wa Abu Jahal innal ira qad naja farji'u, ayarin Qurayshawa fa ya tsira, dan haka ku koma gida. Fa qala, sai ya ce la wallah, ya ce wallahi ba za mu koma ba, la narji'u hatta narida ma a Badar, ba za mu koma ba sai mun gangara ruwan Badar, wa nanhara al-juzra, mu yayyanka raƙuma, wa nashraba al-khamra, mu shashagiya, wa ta'zifa alaina al-qiyan, bayi mawaka su yi mana waƙe-waƙe da bushe-bushe, wa tatahaddasu al-arabu bi makanina fiha yawmana abadan, Larabawa su ci gaba da ba da labarin abin da ya faru har abada. Allah ya ce muminai, in za ku fita yaƙi, kar ku fita da irin wannan fitar, ku fita da kyakkyawar niyya, da kyakkyawar ikhlasi, da niyyar ɗaukaka gaskiya, da takuna kalimatullahi hiya al-ulya wa kalimatul ladina kafaru sufla. Ku fita da niyyar ɗaukaka kalmar Allah da kuma kaskanta kalmar kafirci. Kar ku fita irin fitar wa'annan kafiran, wa yasudduna an sabilillah, wanda suka fita suna ƙoƙarin kange mutane daga bin hanyar Allah. Ai wa kharaju liyamna'u an-nasa min ad-dukhul fil islam, kuma suka fita suna ƙoƙarin kange mutane wajen shiga musulunci. To kar ku fita da irin wannan fitar. Da aka tashi ambatan kalmar albatru da kuma ar-ri'a, sai aka ambace su da siga ta al-ism, aka kawo su da siga ta ism ba fi'ili ba. Amma da za a ambaci kalmar saddu an sabilillah, sai aka kawo shi da siga ta fi'ili, wa yasudduna, saboda su mushrikai sun kasance ɗabi'ar su ne dama alfahari da jijji da kai da ji da isa da girman kai, ɗabi'ar su ce. Amma saddu an sabilillah wannan ba ɗabi'ar su ba ne, ya faru ne daga gare su lokacin da aka aiko manzon Allah. Bayan an aiko manzon Allah ne aka suka fara saddu an sabilillah. To sai aka sifata su, aka sifata waɗancan ɗabi'u guda biyu wadda ɗabi'unsu ne na asali, sai aka sifata su da masdari, dan akwai makura wajen nuna yadda ɗabi'un suka yi suka samu gindin zama a cikin zukatansu. Amma da za a ambaci saddu an sabilillah, wanda shi wani sabon abu ne, bakon abu ne a wajensu, sai aka ambace shi da siga ta mudara'a, aka ambace shi da siga ta fi'ili, sannan kuma aka kawo shi fi'ili mudari'i, dan a nuna wannan saddu an sabilillah abu ne da zai riƙa maimaituwa daga gare su. Ko yaushe kafiri idan ka gan shi yana ƙoƙarin kange mutane daga bin hanyar Allah, ko yaushe kafiri haka ɗabi'ar sa yake. Allah ta'ala ya ce wallahu bima ya'maluna muhit, shi kuma Allah game da abin da suke aikatawa mai kewayewa ne. Ai wallahu alimun bima ya'malu ulaika al-mushrikun, Allah alimun masani ne game da abin da waɗancan mushrikai suke aikatawa na riya da saddu an sabilillah da sauransu. Ayyukan da suke aikatawa a zahiri da wanda suke aikatawa a baɗini, Allah yana gani. Da ya ce wallahu bima ta'maluna muhit, wannan tazyil ne, shi ma wani reshe ne da aka nufaci tsoratarwa da shi. Ana tsoratar da muminai kar su sifatu da irin waɗannan munanan sifofin da aka same su a tare da waɗannan kafiran. Aka nuna cewa Allah yana zagaye da su, yana zagaye da kowane ƙanƙanin abu, yana zagaye da kuma kowane babban abu da iliminsa, kuma zai sakan kawa wanda ya munana da abin da ya aikata, haka wanda ya kyautata aikinsa Allah zai sakan ka masa da mafi kyan abin da ya aikata. Kenan abin da ake nema daga masu imani shine mai ikhlasi, ikhlasi a cikin ayyukansu, ba girman kai ba, ba riya ba. Sai aka rufe ayar da wannan wa'idin, aka rufe ta da wannan tahdidin ga duk wanda ya ci gaba da dogewa akan kafirci, wanda ya ci gaba da dogewa akan kafirci. Domin shi ɗan adam ya so da dama zai riƙa ji a ransa cewa abin da ya sa yake aikata abin da yake aikatawa ɗin nan neman yardan Allah. Hatta kafirai da suke fitowa su yaƙi musulmi suna fitowa ne wai don neman yardan Allah, wai sun fito ne don su kare addinin iyaye da kakanni, addinin bautar gunki. Shi su tsammanin suke yi sun fito ne don neman yardan Allah, alhali abin ba haka yake ba. Mutum yakan zo a zahiri ya nuna dan Allah yake yin abu, amma a cikin zuciyarsa ba dan Allah yake yi ba, to Allah ya sani. A fili zai nuna dan Allah yake yi, amma a zuciya ba dan Allah yake ba, Allah ya sani. Akwai wanda zai fito yana ganin ya fito ne da niyya mai kyau, amma aikinsa ba mai kyau ba ne. In an duba za ka samu aikin na bid'a ne. Wani kuma zai fito da aiki mai kyau, amma a zuciya kuma babu niyya mai kyau. To duk waɗannan abubuwan barazana ce cewa Allah mai kewayewa ne game da abin da suke aikatawa. In mun ɗauki ƙira'ar ta'un, game da abin da kuke aikatawa ku masu imani, Allah yana zagaye da wannan da iliminsa, har abin da yake cikin zuciyanka Allah ya sani. Wace niyya ta kawo ka, wace niyya ta sa ka aikata, wace niyya ta sa ka faɗa, Allah ya sani. Me kake aikatawa a bayyane, me kake aikata a ɓoye, Allah ya sani. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu na yau. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba, aya ta 48.
Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.